Masu kallon sauran mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka. Allah yau muka yi tattaki gidan haziƙin ɗan siyasa Alhaji Muhammadu Yakubu, a ganin cewar akwai godiya da yake so ya miƙa ga duk jama'a da suka halarci buɗe wannan katafaren masallaci na Alfurkan, wanda hamshakin ɗan kasuwa kuma shehin malami Malam Awal Galadima ya gina a birnin Duwala, an da ya gayyaci mutane daban-daban, waɗansu daga cikin Kamaru, waɗansu kuma daga tsallaken ƙasar Kamaru. Alhaji Muhammadu Yakubu zai miƙa musu godiya ta musamman na yadda suka jajirce wajen ganin cewar sun ziyarci wannan taron. A matsayinsa na shugaban tsare-tsare na bikin buɗe wannan masallacin da kuma fara sallan Juma'a a masallacin Alfurkan. Alhaji Muhammadu Yakubu, salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da annabinsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba mu dama muka haɗu tare da ku a wannan gida nawa, ba don wani abu ba, domin mu yi ma al'umma gabaki ɗaya godiya na wannan babban nauyi da Alhaji Awal Galadima ya miƙa mini, wato na shirye-shirye da tsare-tsare, wato kwamiti da na tafiyar na buɗe wannan masallaci na Alfurkan, wanda ta samu halartar manyan baƙi wanda suka zo da ko ta ina a ƙasar Kamaru har ma zuwa tsallake wato Najeriya, kamar garin Bawun, garin Yawunde, garin Bafoussam da kuma sauran garuruwa wanda suke gefe suka zo suka halarci wannan taro. Allah ya saka mu kowa da kowa da alheri. Allah ya ba mu ladan wannan aiki. Allah kuma ya daɗa rufa mana asiri ga baki ɗaya. Godiya mai yawa ga dukkan sarakunanmu, ga dukkan manyan 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa, maza da mata ga baki ɗaya wanda suka halarci wannan taro. Allah ya saka muku da alheri. Shi kuma Alhaji Awal, godiya zan yi a ƙarshe ne masa godiya na wannan nauyi da ya bani, domin lokacin da ya buga min waya bana ƙasan Kamaru, ya ce min Allah ya so ya da zai buɗe masallaci, amma nauyin komai da komai na hannuna, ni zan kawo masa tsare-tsare. Na ce masa to ba komai Alhaji Awal, ai irin wannan aiki muke so dama. A miƙa mana, in aka miƙa mana za mu yi, domin dole ne mu yi wannan aiki, mu bi sawunsa mu ma, don kullum malamai suna gaya mana, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbati anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Dole ne mu bi wannan sawun, domin malamai sun gaya mana cewa duk wanda ya gina wa Allah ɗaki a nan duniya, Allah ya alkawari zai gina masa ɗaki a cikin aljanna Firdaus. Don dole ne mu bi wannan sawu domin mu bi kafan Alhaji Awal Galadima, mu bi kafan kuma sauran 'yan uwanmu samari wanda suka gina mana masallatai ko ta ina a cikin wannan birnin Duwala, wanda garinmu yau ya zama alfahari a cikin wasu garuruka a nan wato shashin Sud ɗin Kamaru. Saboda a garin nan ba abin da za mu ce wa garin nan, dole mu gode wa samari masu dukiya wanda suka gina mana masallatai a dukkan wani anguwa. Saboda haka Alhaji Awal ina fata ya zo na biyar kenan a cikin samari wanda suka gina masallatai a cikin anguwar mu ta ko ta ina. Duk gabaki ɗayan su Allah ya saka musu da alheri.
Madalla. Alhaji Muhammadu Yakubu, a bayan godiya da ka nuna ga al'umma da kuma shi Alhaji Awal Galadima, akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa a wannan birnin Duwala matsayin ka na shugaban tsare-tsare na wannan buɗe masallaci da aka yi na Alfurkan. Babban limamin Duwala, Sheikh Malik Faruk, an ce akwai matsaloli a cikin masallaci da ya faru a yayin da ake ƙoƙarin gudanar da sallar Juma'a a tsakaninsa da ku ko kuma da waɗanda suka jagoranci wannan sallan. Sai aka ce shi bai zai gabatar ba, amma Sheikh Bala Lau ne zai gabatar matsayinsa na shugaban Ahli Sunna na ƙasar Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Me yasa haka ya faru kuma ake ta tsetse kuce a cikin gari?
To Alhaji Awal, na gode maka da kai min wannan tambaya. Wato dole ne mu fahimtar da jama'a, saboda na samu wani labarin wannan maganganu a cikin yanar gizo, akwai wanda suka kira ni da yawa. To amma wannan dama ne da ka bani in yi bayani akan wannan abubuwan da ya faru, domin waɗanda ba su ji ba, waɗanda ba su shina ba, su san abin da ya wuce. Na farko, lokacin da Alhaji Awal ya kira ni, na gaya masa cewa shi ya ce mini za mu je mu sanar wa Sarkin Hausawa matsayinsa na ɗan Bahaushe, a matsayinsa kuma na Galadima babban notab. Ya ce mu je a sanar da sarki cewa ya gina masallaci, Kuma wannan masallaci a matsayinsa na Bahaushe tana ƙarƙashin masarautar Hausawa. Muka tashi muka je muka sanar da sarki, muka sanar gaya sarki cewa muna zuwa. Muka zo muka samu sarki tare da makarabansa a cikin fadansa, su wajen bakwai zuwa takwas, cewa Alhaji Awal Galadima ya zo ya sanar da sarki cewa sarki, na kammala aiki, kuma na buƙata a bani izini wanda zan je yi sallan Juma'a kamar da aka saba yi. Ya ce amma Alhaji Yakubu shine shugaban kwamiti na tafiyar da wannan tsare-tsare. Muka tattauna da sarki, da aka tashi za ta tafi, shi na ce to jama'a, ina fatan cewa idan aka ce za a buɗe masallaci a gari, wannan tsari da sarakuna suka yi, babban liman shine ke jagoran sallah a buɗe Juma'a. Saboda haka kada ku yi mamaki, ku sani haka. Na san cewa wannan masallaci ahli sunna ne, amma ku yi haƙuri ku bari haka, haka tsarin gari yake. Duk a gurin ɗin kaf suka tashi suka ce ba su yarda ba. A cikin mutane tara, biyu ne kawai suka bi bayan liman.
Amma bakwai.
Bakwai suka ce su ba su yarda. Aka yi cece a nan, aka yi maganganu.
Aka yi maganganu da yawa.
Da yawa. Na ce musu ku yi haƙuri. Yanzu shi aka wakilci ce an bar wa sarki Hausa, shi zai je gaya wa wato shugaban sarakuna, mai girma mai martaba Alhaji Bako, président du conseil. Mu ma aka wakilce mu, mu je mu gaya masa. Muka tashi, na kira shi, muka ɗauki appointment da shi, muka je gurinsa, muka sanar da shi cewa gashi Alhaji Awal ya zo, muna so conseil des chefs gabaki ɗaya sarakuna zo, tunda masallaci ba na Hausa ba ne, masallaci na musulmai ne gaba ɗaya. To muka gaya masa, sai ya ce Allah zai sanar da duk sauran sarakuna gabaki ɗaya. Kuma shi ma ya sake jaddada mana cewa babban liman shine ke tafiyar da sallah. An zo zuwa gurin Alhaji Awal, ya ce masa ai masallacin ahli sunna ne, masallaci ahli sunna wato na ɗan Izala, cewa su sun so haka. Sarki Bako ya ce masa a'a, ku je ku samu liman ku gaya masa, ku san cewa kuma haka ake a tsarin garin nan. Muka tashi muka na kira liman, muka ɗauki rendezvous da liman. Yanzu she washe gari kamin mu zo, she liman ya kira ni, ya tambaye ni yaya za yi wannan magana, me kaga zan iya gaya mu? Ce a liman, ni dan siyasa ne, kuma kowa ya shirya. Na ce liman, she ka kare kanka, ka gaya musu kai ne ka saba buɗe wasu masallatai, ka gaya musu cewa kuma wannan masallaci za ta zama official a gaban gwamnati, gwamnati za ta santa. Na gaggaya mana, tsara masa maganganun da zai faɗa. Da muka je kuma gurin sa, muna isowa kenan aka bashi magana, yayi magana. Ni ma na ce to liman, ai kuma fannin ku na yan ɗariƙa ko wasu malaman ku da suke zuwa su zo su yi sallah, ku sa su a gaba su jagori sallah, ba she lallai kai kake yi ba. She ce eh haka ne, to amma wannan budewa ne official, ba taɓa haka ba. Shine a nan dai muka yi dace, aka ce to an bar masa. To ka san abu na jama'a, mun dawo kenan a cikin anguwa, washe gari wannan ya kira ni ta nan, wannan ya buga min waya ta nan, wannan ya buga, a Yakubu ba mu yadda ba, in dai an baka wannan abu kace zaka zo ka kama na wannan, ba za mu yadda liman Maliki zo mana sallah masallacin ba, mu ɗan Izala ne, masallacin mu ne, ya zo ya halarci taro, mu ba mu yadda ba. Wasu suka ce to an bar wa liman Awal Bonaloka, shine zai ja sallah. Ana nan dai ku ce ku, na kira shugaban sarakuna Bako, mai martaba Alhaji Bako, na gaya masa, na ce masa abin nan fa yana da wuya, maganganu yayi yawa, ana ta damu na. Yace min ka zama jarumi, ka tsaya ne. Liman ya sa ne iya ƙoƙari na. Na kira Sheikh Usman Yusuf, da yake shine yake communication, na tambaye sa, nace ya gani? Shi liman Usman Yusuf ya ce min yayi magana ma sarkin Hausa, sarkin Hausa ma ya ce a bar liman Maliki din yayi kawai don a zauna Na ce ma Usman Yusuf, in dai haka ne yafi, don Allah ku tafi, amma ni ku cire ni a cikin wannan abin, ku tsara.
lafiya.
Na yi ƙoƙarin kira Alhaji Awal Galadima, wani lokaci na kasa samu sa, mun kai ƙarfe 1 baƙi ba su ba, su ma baƙi sun ce aƙidan su ba za su yarda su zo su bi wani sallah ba in ba dan ahli sunna ba. Ana nan, ana nan, she ƙarfe 1 suka iso gurin. Na samu Alhaji Awal sun iso kenan, ni da na ta tsari na, na tare su, muka zo muka zauna a gurin. Ido kowa na zuro ido, wasu ma sun da suka ga liman a zaune sai suka tashi suka ce ba su sallah ba. To ashe lalle ya tabbata shine zai yi sallah.
Har lokacin.
A gurin ma wasu na cewa in aka shiga cikin masallaci kuka ba wa liman za mu yi kaza, ce musu don Allah ku yi haƙuri, ku bar wannan abin, haka ne. An tashi yanzu shi shugaba Bala Lau ya yi magana, da ya gama maganansa ya ja aya ya yi bayaninsa, sai ya ce za mu haɗu, sauran za a haɗu a huɗuba, sauran bayani a huɗuba zai wa jama'a. To an shiga cikin masallaci, ni ban shiga cikin masallaci ban, na waje waje na yi sallah. Can shi na ji ya aka ce ai liman ya zo zai hau kan mimbari, an riga Sheikh Bala Lau na nan akan mimbari, shine zai ja sallah. Kenan yanzu aka yi sallah aka fito, shi na ji maganganu gari ko ta ina, an wulaƙanta liman kaza kaza, Yakubu ne tafiyar da wannan abin. To ka san kamar da muke faɗa kullum, su wanda suke mana hasada, 'yan hamayya mu, dole ne suka samu irin wannan dama su nemi duk wani abu su ce za su ɗora mana. To amma Allah ya fi ƙarfin su, kowa ya san abin da ya wuce, akwai shaidu iri iri.
To madalla, kamar yadda kace akwai shaidu, mun tambayi ɗaya daga cikin Masu unguwanni, kuma ɗaya daga kusa daga cikin fadar martaba Sarkin Hausawa, Alhaji Ishaq Abbas, wanda ya ba mu bayani filla-filla akan yadda abin ya kasance a lokacin da Alhaji Mahmud Yakubu ya nemi cewar babban limamin birnin Duwala ne, Sheikh Malik Faruk, zai gudanar da sallar Juma'a. Ga abin da shi yake faɗa a daidai wannan lokacin. Muna gidan Alhaji Isiyaka Abbas, wanda yake shine mai anguwan Nkongsamba a birnin Duwala, kuma ɗaya daga cikin mai faɗa aji a fadan Sarkin Hausawan Duwala. Yayin da aka yi taro musamman na yadda za a kaddamar da zuwan baki daga ƙasar tarayyar Najeriya na buɗe babban masallacin nan na Alfurkan, wanda Sheikh Malam Awal Galadima ya gina. Wajen taron akwai wanda suka yarda shi babban limami a birnin Duwala, Sheikh Malik Faruk, ya gudanar da sallah, anda jagora Alhaji Muhammadu Yakubu ya nemi shi ne zai sallah. To amma duk gabaki ɗayansu, ko kuma kusan kashi 90 daga cikin waɗanda aka yi tare da su, ba su yarda ba, domin cewar ba za su yarda malamin ɗariƙa ya gudanar musu da sallah a masallacin 'yan Izala ba ko masallacin sunna. Amma ga ɗaya daga cikin wanda shi ya ce ya nuna ƙememe kar shi limamin Duwalan ya gudanar da wannan sallar a wannan Juma'a din. Alhaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, tabbas haka aka yi. Wallahi ba zan yi ƙirga, muna da yawa a ran fadar. Da aka yi, aka tattauna, aka tattauna, aka ce yawan duk inda suka je suke buɗe masallatan su. Da muka yi magana, she Aminu ya buɗe baki ce ba Malam Maliki, Imam Maliki shi je sala wacce ka kada fitina. Gaskiyar magana baka ba ne. Tun da su yi sallah. Ya aka buga da shi, muka ce ba zai iya ba. Don masallatar da yawa da ahli sunna nan Duwala an Izala su yi kayan su. Bayan da kuma za a taso bar ƙasar su su zo kan su za su buɗe, a ce Maliki ce buɗe, wannan buje ta da fitina. Muka haya hana an ɗakin nan. Aka ce an bar magana, aka bar wa ni kaina daga can ce a'a, kana ta da fitina. Washe gari
Wato kai ma ka ƙi kenan?
Na ce ni na gaci.
Wanda ba kwa son.
Na ce a'a, ba zai iya ba. Washe gari na ce masa, na kira Alhaji Yakubu, na ce da shi na ji labarin cewa Imam Malik ce sallah. Na ce amma duk abin da ya faru kai ka nema.
A kan shi ne.
Don an ce maka kai kada ka yi. Tunda sun zo su za su tafiyar da sallah. Haka aka tsaya.
Ya wani matsayi kuka cimma da kai da Alhaji Mahmud Yakubu?
Na ce masa kar ka ma fara.
Shi me ya ce?
Shi ce a shi Malikin zai yi. Na ce a'a, ba zai yiwa ba. Amma in za ka ɗauki nauyi, duk abin da ya faru kai ka nema. Don mun zauna yawanci an ci duka tunda suka gina abin su, su yi abin su. Haka muka yi. Suka je za su alfarman ɗin Maliki, suka tashi suka je can. Da shi.
Suka je wajen Maliki.
Wajen Maliki, Imam Maliki. Da shi da Malam Awal da Bebeto.
Malam Awal Galadima.
Malam Awal Galadima suka tafi. Suka tattauna a can, mu muna jiran cewa shi Balalau shi zai sallah. Da ma ya zo tsaya ma nan wurin ma aka bashi da ɗan jawabi yi bi yi bon. Ga abin da ya fara ya ce amma je ƙarasa a masallaci.
Akan
mambari. Mimbari. To kari ne muka kenan. Yanda aka kenan, ni ma da cewa nace a'a.
Masu kallon sauraron mu, kun ji dai shaida ganau ne ba jiyau ba. Kuma ya faɗi duk wani abin da ya kamata mutane su fahimta.
Kuma akwai magana ɗaya. Wato muna da wani rashin hankali irin namu. Wato idan mutum bai yi ba a ɗora masa, bai dace ba. Bai dace ba. Ba ka nan ba da kai ba, ka zo kana shaida na ƙarya, bai dace ba.
To madalla, kun ji dai Alhaji Ishaku Abbas mai anguwan Nkongsamba ya faɗi gaskiya irin abin da ya wuce. Saboda haka saura ya rage ga ku masu kallon sauran mu, za ku yi tantancewa kan wannan al'amari da suke wucewa a birnin Duwala. Alhaji Mahmud Yakubu, wace alaƙa ce ke tsakaninka da babban limamin birnin Duwala a matsayinka na ɗan siyasa, kuma wanda yake garin ku ɗaya, tare aka tashi, tare aka yi komai, Akwai waɗansu abubuwa na arziki ne da ya wuce a tsakaninku kafin yanzu, tun da can, kafin ya zama liman ko ba ya zama liman, ko kuma babu?
To, na farko abin da zan faɗa, a matsayina na ɗan siyasa haifaffen garin nan da uwa da uba gabaki ɗaya, liman yaya ne a gurina kuma aminina ne.
Na'am.
Ni kuma bani da matsala da liman. Wani sa'in muna yin abu na rashin fahimtar juna na rayuwa. Liman kuma mun yi abubuwa na arziki da gaske da shi tun kan a zo a saka shi liman har aka zo aka saka shi. Kaga lokacin da za a saka liman, lokacin Malam Ɗahiru ya rasu. Shi kansa Malam Ɗahiru kamin a saka shi an samu matsala garin nan a lokacin manyanmu na jiya suna raye, Tanko Ɗan Amadu da Tanko Hassan da Sarkin Hausawa Mai Martaba Adamu Usaini Labbo da sauransu, da Sarki Kace, Sarkin Fulani. Aka zo aka yi kucece, aka ce Liman Ɗahiru ba ɗan garin nan ba ne, ba nan aka haife shi ba, sai dai ya tsaya na'ibi, ba zai limanci ba da Malam Mijin ya rasu. Aka yi kucece kucece mai ƙarfi, amma lokacin she suka gaya wa Sarki Usaini ya yi haƙuri domin gari ya zauna lafiya, saka Liman Ɗahiru. Aka saka Liman Ɗahiru, ya yi shekaru da zai yi, she zo ya rasu en 2012.
Shekarar 2012.
Lokacin Liman Ɗahiru ni nake shirye-shiryen maganar tsare-tsare na gurin sallah, tare muke da Alhaji Idi, har Alhaji Idi ya zo bani da ya zama shugaba a SIC, ya zo bai da lokaci ya tafi, Alhaji Luwano ya zo, muke aikin tare da shi har yau. To saboda haka a wannan lokacin da Malam Ɗahiru ya mutu, aka zo aka saka babanmu Malam Mamuda. Ka san shi ma lokaci ya fara ɗan gajiya, kuma akwai rashin lafiya. Ka san wannan mutumin kirki ne, uba yake a gurina.
Haka ne.
Aka zo aka saka Malam Mamuda. A lokacin da aka saka Malam Mamuda, ka san akwai wasu iri Fulani, Bare-bari, Arab Shuwa da sauransu. Za su so cewa an sa liman Bahaushe, dole na'ibi na farko ko Bafulatani ne ko kuma Arab Shuwa. Kuma Liman Maliki na nan a matsayinsa deuxième adjoint. Suka ce in dai an sa wannan, bayan da za kuma za a sa na'ibi na farko. A lokacin kuma muka yi amfani da daman da Allah ya ba mu. Kowa ya sa wannan lokaci, lokacin Sarki Husaini, ni ne nake nan kamar responsable cabinet shi na en même temps na chefferie Hausa da kuma conseil de chefs, muna aiki da Sheikh Usman Yusuf. A lokacin muka ga cewa dole ne a saka Liman Maliki domin a yi danga. Saboda ba san abin da Allah zai ba. Ana nan kuma Malam Mamuda sha Allah masa rasuwa wata 2 bayan an saka shi. Aka yi ƙoƙari aka haura da liman, muka yi ta kaza, nan da nan sarakuna suka yi sayi. Bayan an saka liman, a lokacin aka yi ƙoƙari sauran kuma adjoints, akwai family da suka kawo nasu abubuwa dai na kawo gudunmawa da wa don abu ya tafi. To komai ya kyau. To yanzu a lokacin she na ga cewa gashi mun samu yaro haifaffen garin ɗan gari matashi, mai ilimi kuma wanda muke alfahari da shi.
matashi,
Farko kenan samu liman ƙaramin shekaru, kuma ya yi karatu, yana da ilimi.
mai ilimi,
Magana aƙida ka san wani abu ne daban. Na ce to bari in kawo sabon tsari. Ba taɓa tsari a tarihin garin nan ba tun da aka fa garin nan. Na je na samu gwamna na wannan lokacin, shine Beti Assomo. Na ce masa amini na ne. Na ce masa dole ne ka zo ka halarci wannan taro domin ka san za a samu manyan gari kuma za maka addu'a gurin sosai. Kenan muka taso da shi Beti Assomo, ya yadda cewa zai zo, ya ce to in kawo masa programme. Na yi programme komai da komai. Sarakuna suka bani kuma kwamiti na tafiyar da wannan, ni na tafiyar da komai da komai. Suka da sa liman rawani, sarakuna su tabbatar da shi, a saka shi wato official ya zama a gaban gwamnati.
A hukunce.
A nuna shi a hukunce a gaban gwamnati ga sabon limamin garin Duwala. Aka zo aka yi, aka karanta takarda, inda na zauna nan, shi ministan tsaro na yanzu yana dama na, shi sous-préfet na wannan lokacin, shi kuma sauransu. Aka saka liman, ana nan tafi. Da Allah ya ikon sa wannan shekarun, shi ni ma na zo na yi aure, mata na take gidana yanzu. Allah ya bani 'ya'ya guda biyar. Daga cikin da Allah ya bani 'ya'ya guda biyar a wannan mata. A shekarun ɗin kuma da na yi aure, na tambayi izini a gurin surukina cewa ina buƙata babban limamin garin Duwala shine zai ɗaura min aure. Surukina kuma ɗan Izala ne. Amma ya ce ya yarda cewa tun da na nemi wannan alfarma, domin na so mai domin ɗaga liman, domin a bashi daraja, domin na san aure na manya na zuwa, gwamnati, kowa da kowa na zuwa. Aka ba wa liman dama. To a lokacin kuma shi liman, shi Allah ya kawo Malam Ismail Baban Kande, wani babban shehin ɗan ɗariƙatu Tijjaniya. Shi ma uba yake a wurina, mutum ne mai daraja wanda mun yi alaƙa mai ƙarfi da shi. Mutumin kirki ne, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta, Allah ya bashi aljanna Firdaus.
Amin.
Shi Liman Maliki ya ce ya bashi nauyi a matsayinsa na babban baƙo, a matsayinsa kuma na shugaba, na babban mutum, ya ce to shi zai ɗaura wannan aure. A lokacin aka samu hayaniya ma gurin, wasu kuma daga cikin family matana suka fito suka ce su ba su yadda ba wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ɗaura mini aure. A lokacin ina daga gidana ina tafiyarwa, na kira Sarki Husaini, na ce kada ka yadda a wulaƙanta wannan babban mutum. In dai ba yadda ba haka za yi, mun yi magana Da surukina.
Da baban Surukin da.
Ya ce ya yarda cewa a yi a nan. To Sarki Husaini muka yi ƙarfi da ƙarfi aka tsaya, Shehu Baban Kande ya ɗaura wannan aure har Allah ya zo bani 'ya'ya. A 'ya'yan da na samu guda biyar, billahi lazi la ilaha illa huwa, guda huɗu liman ne ya musu, ya raɗa musu suna, ya suna. Aka yi wa liman suna da shi. Duk lokacin da ya haihuwa shi yana kira shi in ce shi zai zo. A cikin family na babu wani Izala ne?
Akwai.
Akwai kowa da kowa, amma shi nake kira ce zo yi. Saboda me? Domin a zauna lafiya.
Da kuma ƙauna.
Girman shi da kuma ƙauna da ke tsakanina da babban liman. Ana tafiya, ana tafiya, liman ya zo ya samu matsala da sarakuna. Aka zo aka sauke shi. Duk sarakunan gari nan suka yi sayi, sarki ɗaya ne bai sayi ba, Sarki Bako. Aka cire shi, aka dakatar da shi. Lokacin da ya zo ya gina wani abu a makabarta na mahaifinsa ne, ina tsammani. Aka samu matsala, aka yi ta kucece kucece da manya gari, sarakuna suka zo suka dakatar da shi. Yanzu lokacin da aka dakatar da shi, ni kaɗai nake bayansa. Ko Sarki Usaini lokacin ya yi Murabus, ya ce bai yadda ba, a cire shi.
Ya yanke.
Na je na samu Sarki Bako, yana ji na yanzu, mai martaba. Na ce masa, to na ga ka gudu baka zuwa taron sarakuna, ana so a sa ka a baya a gefe domin a gama da liman Maliki, a share shi gabaki ɗaya, a sa sabon liman, ba za sake magana shi a tarihi ba. Na ce abin da nake so da kai, da ni da kai, ƙarfin da muke da shi, dole ka dawo taron sarakuna. Sarki President Bako ya ji magana na, washe gari sai ya samu Sarki Hussein, ya ce to abin da ya wuce tsakanin mu a yi haƙuri. Aka zauna, na kawo tsari da zan yi, na bin sarakunan nan kaɗan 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 kaɗan.
Da wayo.
Da wayo. Domin Allah ya ba mu wannan Tashi kenan na samu Sarki Hussein.
Shi ta ce da wayo.
Abin da na gaya Sarki Hussein, na ce Sarki Hussein, kada ka manta, kai da kanka kace mini kayi zaman arziki da Malam Faruk.
Baban shi liman.
Mahaifin liman. Na ce ka tuna wannan, zaka tuna. In ka tuna halakanka da Malam Faruku da ka dinga gaya mini, to shi zai sa ka manta duk wani abin da ya wuce. Shi sarki so ya fashe min da kuka. Na ji sarki ya gobe ce to Yakubu, je ka shirya takarda. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na je na rubuta takarda, aka dawo da liman. Na ɗauki na bi sarakunan nan kowa gida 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 gida, duk sarakunan nan suna jina, idan ƙarya nake su fito su ƙaryata ni. Na bi su gida gida gida. Ƙarshen sarkin ma da wa muka tafi? Da Ibrahim Dan Bala, yana protocol masallaci, shi raka ni a mota. Ina bin su don duk kowa na buƙatar sayi, domin ana buƙatar sayi duk sarakuna. Sannan da wa mai da shi muka yi ƙoƙari aka mai da liman. Makiyin ka zai maka haka ba.
Babu.
Ana tafiya kuma shi mahaifina ya zo mutu, ya rasu shekara 4 zuwa 5 baya. Yanzu da lokacin da mahaifina ya mutu ya rasu, a cikin family na sake faɗa kuma akwai Izala wanda za su yi masa sallah.
Da kyau.
Ko ni kaina zan yi ma mahaifina sallah. Ai mun yi karatu kuma akwai ilimi.
Akwai.
To amma na zo na ce babban liman ne shi zai wa mahaifina sallah. Ya zo ya masa sallah, aka ɗauki mahaifina aka kai shi makabarta. To kaga duk irin wannan halaka da ke tsakanin da liman, duk lokacin da aka zo ga liman wani abu a kaina, ai sai ya aiki da hankali, ya yi tunani. Amma yau liman, babban liman wanda yake shugaba, wanda muna ji da shi, muna girmama shi, muna martaba shi, yau liman ya ɗauki ƙananan yara, fitsararrun yara, yan iska, wasu suke bin shi a baya, su suke kare shi. Liman na buƙatar wannan? Wanda Allah ya baka hadisi, ya baka Qur'ani, ga abin da Allah zai kare ka da shi. Fitsararrun yara su suke yawo da liman yau, wasu za su ci mana mutu, za su mana rashin kunya. Sun manta cewa mu a cikin garin na aka haife mu, mu 'yan garin nan ne, kamar da suke jin kansu 'yan garin haka muke jin kanmu 'yan gari. Saboda haka Allah ya ba mu dama wanda dole za mu yi ƙoƙari mu dawo da tsari a cikin garin nan. Wayannan yara wanda suke kama na fitina, duk wayannan yaran da aka ɗauke su aka saka su a gefe, ai kaga komai na tafiya. Kalli tsarin da muke ta yi kwana tafiya. To amma wannan yaran suna ganin cewa idan ba haka suka yi ba, suka kawo fitina, suka nemi da za su bata garin nan. To saboda haka wannan dama da Allah ya ba mu, dole mu tsaya tsaye mu kawo gyara ba a ƙaramin lokaci. In ka tuna wani Sheikh Malam Jafar yana gaya mana, duk lokacin da kai sake aka taka ka so ɗaya ka bari, aka yi maka so biyu ka bari, aka yi maka so uku ka bari, she ka zama wani tuwon tishe, ka zama wani karkataccen kuka mai daɗin hawa. Amma duk lokacin da aka zo aka taka ka, ka ɗauki mataki, ka tsaya da dama, goyon bayan da al'umma suka kama da irin jama'a wanda suke kira na, irin jama'a da suke mana addu'a, wallahi ba abin da zan gaya ma jama'a shaidu godiya. Ina sake jaddada wa jama'a cewa aikin da muka sa a gaban mu, mu ga cewa wannan al'umma namu ta ci gaba, mun taimaka wa addinin Musulunci, mun yi ƙoƙari mun ci gaba da taimaka ma yara, mu ga yara suna aiki, tsofaffi, gajiyayyu wanda suke da matsala a taimaka musu, family, dangi, zuriya gabaki ɗaya, ba za mu tsayar da komai ba, za mu ci gaba da taimaka musu. Abin da muke buƙata gurin su kawai sai su yi mana addu'a. Amma wayannan yara tun da sun san halaka mu da yake nan da gwamnati, da matsayin da Allah ya ba mu, da ikon da Allah ya ba mu, mu kaɗai za mu magance su, ba mu bukatan kowa. A nan zan tsaya da magana.
Madalla.
A kun ji ƙarshen tattaunawar da muka yi da Alhaji Muhammadu Yakubu, babban ɗan siyasa a ƙasar Kamaru, kuma shugaban ƙungiyoyi daban-daban, har da ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Kamaru, kuma yana cikin fadar mai martaba Sarkin Hausawa Duwala, wanda yake shine Turakin Duwala. Kun ji abubuwan da ya faɗa, kuma na fata cewa za a tsaya a saurare shi da kunnen basira, kuma za mu ci gaba da shi wani lokaci in Allah ya so ya yarda. Wannan gidan talabijin da muka zo yi maka wannan interview ko kuma tattauna da kai, me za ka faɗa?
Yayin da zan faɗa, wannan sabon gidan talabijin Bakandamiya, wannan suna ne da kuka ɗauka, suna ne mai daraja, suna ne na wata babban ƙungiya wanda ta kawo ci gaba a ƙasar Kamaru. To a matsayin ku na Hausawa kuma kun zaɓi wannan suna kun saka, bai da alaƙa da wannan ƙungiya, domin kowa zai ɗaukan sunan da ya ga dama ya amfani da shi saboda kishin jinsi da kishin al'umma. Saboda haka Bakandamiya TV, abin da zan gaya muku, in dai muna raye, duk abin da kuka buƙata a gurin mu na ganin cewa wannan al'umma namu ta ci gaba, za mu kawo muku duk wani gudunmawa za mu kawo muku domin al'ummar mu ta ci gaba. Allah ya saka wa Bakandamiya TV albarka. Duk wanda suke aiki a cikin Bakandamiya, Allah ya muku albarka.
Madalla, mun gode Alhaji Muhammadu Yakubu. Sai kuma wani jigon idan Allah subhanahu ta'ala ya kama. Amma ku ci gaba da sauraron mu a ɓangarorin mu daban-daban, musamman kamar ta ɓangaren mu na Facebook, YouTube da kuma TikTok da sauran dai ɓangarorin yada labaru na sada zumunta. Ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci shirin, nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani loto idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.